Sunana Ɗaifuru Ahmad Katibi, ana mun laƙabi da Jikan Shehu. Kuma muna garin Ƙaura Namoda wanda yake a jihar Zamfara a Najeriya, a zawiyar Maulanmu Shehu Ibrahim Ƙaya radiyallahu ta'ala anhu. To, alhamdulillah, wannan ba wani abu ba ne, wata baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma kamar yadda aka sani ina da matsayi kusan guda uku a wannan gida. Amma kamar yadda na sha faɗi, na farkon shi ne na fi alfahari da shi koyaushe, kasancewa ta muridin wannan zawiya kuma hadimi gare ta. Na biyu kuma jika ne ga mai wannan gida wanda ya assasa wannan zawiya, wato Maulana Shehu Ibrahim Ƙaya radiyallahu ta'ala anhu, domin 'yarsa babba ta farko Sayyidatuna Fatimatu Zahra ita ce ta haife ni. Sannan mahaifina Malam Ahmad Katibi yana ɗaya daga cikin manyan hadimai na Shehu Ibrahim Ƙaya, kuma shi ne hadimin shi na cikin ɗaki ma. Wannan kenan. To alhamdulillah, a shi dai mai wannan zawiyar sunansa Ibrahimu, sunan mahaifinsa Muhammad, ana yi masa laƙabi da Ƙarfe. Waɗansu wurin suna ce masa Ƙarfe dogon rani, mai mai da yaro gandu. Wata hikima ce Bahaushe ke yi da wannan magana cewa idan aka hidda yaro gandu a gidan mahaifin shi, to za a ba shi gashin kanshi. Amma idan rani ya yi tsawo, to kuma abin da aka ba shi sai ya kasa isa tai, sai ya dawo gida dole ana ba shi. To shi mahaifinsa Malam Muhammad Ƙarfe babban malami ne wanda a wannan yankin namu a da duk inda ka ga wani guri na almajirai, ko dai almajiransa ne ko kuma almajiran almajiransa ne. Shi kuma sunan mahaifinsa Muhammad ɗan Bakura, da yake akwai wata ƙaramar hukuma da ake ce ma Bakura, wadda a can ne asalinsu. Wannan kenan. Sannan an haife shi a wannan gari na Ƙauran Namoda. Da yake al'adar malamai kamar yadda aka sani a da ba sa zama wuri guda saboda neman ilimi da kuma amfanar da al'ummar da ake tare da su. To mahaifinsa a cikin tafiye-tafiyensa, wannan gari na Ƙaura Namoda yana cikin garuruwan da yake da almajirai. Ɗaya daga cikin manyan almajiransa shine Sheikh Malam Muhammad na Birnin Magaji, wanda ake wa laƙabi da Malam Babba, wanda yake shi da yake da wannan zawiyar inda muke da masallacin Juma'a yanzu, wanda yake na Ahlul Ɗariƙatu Tijjaniya. Ya zo wannan gari wucewa ana tare da mahaifiyarsa Sayyidatuna Maimunatu, sai ciwo na naƙuda ya kama ta, aka tsaya a nan Ƙauran Namoda aka haife shi. Akwai mai masaukinsa Malam Alwale, a nan wurin aka tsaya aka haife shi. Bayan wani ɗan lokaci kuma aka wuce zuwa karatu. Dama hanyar sace in ya fito daga gida za ya Katsina, zai sauka a duk garuruwan da almajiransa suke, ya amfanar da su sannan ya wuce. Katsina in ya je yana sauka gidan Malam Salihu Mai Gatarin Baƙi. Daga nan zai wuce Kano, wanda kamar yadda aka sani ita Asimatul Faida dama markazi ce ta ilimi tun tsawon lokaci, ita da Zaria da ma Katsina ɗin. In ya je can yana sauka gidan Malam Mijin Yawa. To daga nan kuma zai riƙa zaga dukkan sauran malaman. To haka aka yi, bayan an haife shi a nan kuma suka wuce har zuwa inda suka tsaya wajen karatu, sannan suka dawo gida. Kuma rayuwar shi dai ya tashi a ƙarƙashin mahaifin nasa. Kamar yadda na ambata, dama malami ne, yana da makaranta ta Alƙur'ani kuma yana da makaranta ta ilimi. To a hannunsa ya karatu na Alƙur'ani har ya sauka bi riwayati Warshin an Nafi', wanda a garin Maru gidan Shehu Malam Yahaya wuraren zuwan shi ne, a nan shi Shehu Ibrahim Ƙaya ya sauƙi Alƙur'ani a hannun mahaifinsa. Daga nan ya shiga harkar neman ilimi ta hannun baban nashi, da kuma duk garin da aka je to za a haɗa shi kuma da malaman da suke wannan gari kuma ya ci gaba da karɓar karatu a hannunsu. Daga cikin waɗanda zan iya tunawa a tarihi, zaman su Kano, in suka je gidan Malam Mijin Yawa da safe, kuma wani lokaci yakan zo zauren Shehu Muhammadu Salga, wanda yake shahararren malami ne na addinin Musulunci a Kano ko kuma a Najeriya gabaki ɗaya kamar yadda aka sani. To a wannan mazauni na ilimi na gidan Shehu Muhammadu Salga, A nan Maulana Shehu Ibrahim Ƙaya ya hardace littafin Risala ta Abi Zaid Alƙairawani a wannan mazaunin. Kuma a nan Kano dai har yau ya karɓi iliminsa a wani malami da ake ce ma Alƙali Ibrahim Ƙofar Fada a nan Kano. Sannan akwai Sheikh Alhaji Bahaɗeje. To bayan duka dai an zazzaga wurin karatu irin Zaria gidan Shehu Malam na Iya da sauran waɗansu muhimman wurare dai wanda yake al'ada ce ta malamai kamar yadda aka sani, zazzaga duk inda suka ji malamai sai sun kai kansu. To bayan Shehu ya kai matsayin da aka kai na ilimi, kuma sai aka nemi harkar tasawuf. To nan ne suka sadu da Khadimu Tijani Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka Kano, ya karɓi tasawufu a hannunsa, har ma ya karanta littafin Yaƙutatul Farida. Ana cikin karatun an kai babun fi ba'd ma yajibu alal muridi ne ina tsammanin, to ana aka tsaya kuma aka shiga azkarut tarbiyya. Bayan ya gama azkarut tarbiyya kuma sannan aka dawo gida aka ci gaba da abin da ya shafi harkar karantarwa da kuma ƙarin neman ilimi. Da yake mahaifin nashi kamar yadda nace malami ne, to bayan tsufa ya taso mashi aka koma garin Bakura da zama gaba ɗaya, to sai ya rarraba 'ya'yan shi guraren da yake da almajirai don ya sauƙaƙe masu sai sun tashi sun je sun iske shi inda yake karatu. Akwai yayan shi Malam Salihu wanda aka aje shi a garin Moriki, tana ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Zurmi a yanzu. Ya zauna nan ya riƙe makarantar da take nan ta baban shi. Shi kuma Maulana Shehu Ibrahim aka kai shi wani gari da ake ce ma Ƙaya, yanzu yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Maradun. Wannan dalilin ne masa ake masa laƙabi da Shehu Ibrahim Ƙaya, har ma in baka ce Shehun Ƙaya ba wa'yansu ba za su gane ba. To wannan garin ne na Ƙaya ya zauna, ba nan ne mahaifar shi ba kuma ba nan ne asalin shi ba, a'a kawai zama ne na Allah da manzonsa da harkar ilimi da ɗariƙa ita ta zaunar da shi wannan garin. Ya yi aure da babban matar shi sai da tuna Aminatu, wadda yake ita ce kakata wadda ta haifi mahaifiyata. Daga nan kuma a nan garin kuma na Ƙaya ya auri matar shi ta biyu wadda ita ce ta haifi halifansa na farko Saidi Muhammadu Mahi, sai da Khadijatu, ɗaya daga cikin 'ya'yan wani almajirinsa da yake nan Ƙaya, Malam Umaru Alƙali. Haka kuma bayan wannan aka sake yin aure da mata ta uku wadda yake ita ma yanzu ita ce mahaifiyar khalifa na yanzu Maulana Khalifa Muhammadu Nasir, wadda yake 'ya ce ga sarkin Burmin Moriki. Kamar yadda aka sani al'adar sarakuna ce ƙaunar malamai a da, saboda sun san abin da yake tattare. To suna ƙoƙari su baiwa a malaman na 'ya'yansu domin neman albarkarsu da kuma tunanin abin da zai samu a gaba. Wanda kuma gashi mun ga ya tabbata tun da yanzu haka kamar yadda na ce jikansu ne ke halifantar wannan zawiya a halin yanzu. Kuma daga nan aka ci gaba da zama Ƙaya ana ta fa'idantar da al'umma harkar ilimi da harkar ɗariƙa. Daga nan bayan waɗansu shekaru bayanan Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu, Maulana ya tashi ya je Kano don jin menene ake ciki kuma menene matsayar shekhanansu da suke a can Kano. To alhamdulillah kuma suka ji tabbacin lalle bayanan Sahibul Faidati da kuma abin da ake tattare da shi. To ya dawo gida ya sake ɗamara ta shiri na tafiya, shi ma ya je tun da lokacin alwafdul ula sun tafi Kaula don su gano wa malaman Kano labarin Shehu. To bayan sun dawo su ma suna cikin jimla ta biyu waɗanda suka je, shi da waɗansu aminansa Shehu Abdul Fatahi na Maiduguri da kuma Shehu Balarabe Jega, wayanda yake waɗannan aminansa ne ƙwarai da gaske, tare da su suka yi tafiya ta farko a Kaula, kuma su ne ayari na biyu a Najeriya da suka je suka gano Maulana Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Shi Shehu Abdul Fatahi har ma yakan baro garin shi ya zo garin da amininsa yake Ƙaya, ya yi wata ɗaya, biyu, uku nan tare da shi, su yi ta amfanar da al'umma. Hadimansa na farko ma a Maiduguri waɗanda har yanzu su suke riƙe da zawiyar 'yan Ƙaya ne, Maulana Shehu Ibrahim Ƙaya shi ya bashi su ya tafi da su. Daga Ƙaya ake tura waɗanda za su yi mai yaɓe na gida a duk shekara, da jakkai za su hau su je su ebi ƙasa da komai su yi ma Shehu Abdul Fatahi aiki. Shi ma Shehu Balarabe Jega babban amininsa ne, tare suka je Kaula, sun haɗu a gidan Shehu Abubakar Atiku Kano. A littafinsa shahararre wanda ya yabi Maulana Shehu Ibrahim, wanda yake ce magoran faida, wanda yake sananne a duniyar ɗariƙa da duniyar faida, ya fara rubutun shi a Kano. To a Ƙaya wurin Maulana Shehu Ibrahim Ƙaya nan ya kammala rubutun shi, wanda ƙarshe yake cewa qad tamma fatihi bihamdillahi ran Asabar farkon Rajab a cikin birnin gari na Ƙaya.
To a nan ƙayan nan ya kammala rubutun Faidul Ahmad a gidan Maulana Shehu Ibrahim, a Faidu Goron Faila a gidan Maulana Shehu Ibrahim Ƙaya radiyallahu ta'ala. To bayan sun je Kaula sun dawo, ana Ƙaya, sai ya yi sha'awar ɗaukar ɗan shi babba ya kai Kaula. Ya sake komawa, ina ga a 1960 wani abu ne ko 40 wani abu, ya ɗauke shi ya je da shi Kaula. Shine Khalifa Muhammadu Mahi, kuma shine halifansa na farko, yana ɗan shekara 4 da haihuwa. Shine Bahaushe na farko wanda aka kai Kaula da ƙananan shekaru, ya zauna gaban Shehu, gaban Sayyidi Ali Cisse. Haka ya yi rayuwar shi a can tare da su Imamu Hassan Cisse a ɗakin babban ɗan Shehu Sayyida Fatu, mahaifiyar Imamu Hassan. Haka suka tashi tare, suka yi rayuwarsu tare, kuma aka kai su Misra tare suka zauna a can. To bayan tafiya ta yi tafiya, sai kasancewar ƙaramcin sadarwa ta zamani sai ta yi yawa a garin Ƙaya. Saƙonni na zuwa daga Kaula su zo su sauka Asimatul Faida a rarraba su ga ire-irensu, amma shi saboda yana ƙauye sai abin ya yi jinkiri wajen iso mashi. A ba zan manta ba, ko lokacin da Shehu Abubakar Atiku zai je ta'aziyyan Shehu Abubakar, Shehu Balarabe Jega, ya aiko masa da takarda cewa su haɗu Gusau ya raka shi. Amma saboda gurin na ƙauye, har Shehu Atiku ya zo ya wuce Gusau ya je Jega ya dawo, takarda bata sadu da Maulana Shehu ba. Bayan an dawo sai ga takarda, ya shirya ya zo Gusau. Sai Shehu Balarabe Gusau yake ce mai, ah, in dai ba wata sabuwar tafiya ba ce, in dai waccan ce, ai har ya zo kuma mun je mun dawo. Ya ce subhanallah. To wa'annan suna cikin dala'il waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mu bayyana su, waɗanda suka sa ya baro garin Ƙaya ya dawo garin Ƙauren Namoda da zama. Ya zo ya tadda ɗaya daga cikin manyan almajiran babansa, shine Shehu Muhammad na birnin Magaji. Aka nema masa gurin zama ya zauna, sannan almajirai suka fara biyo shi. Su ma aka dinga nema wasu gida gida gida, saboda karamcin Shehu duk almajirin da ya zo ba barin shi za a iya nemi gida ba, a'a, za a nema mashi gida a bashi ya zauna shi da iyalan shi. To haka aka yi har aka samu guri wadatacce ta hannun sarkin gari da neman gudunmuwar shi Shehu na birnin Magaji. Aka assasa gida wanda yake shine nan yamma gare mu, inda yanzu haka shi ma khalifa a ciki yake. Aka yi ginin gida na iyali kuma aka gina masallaci. To ana cikin haka kuma ana ta tahiya, ana ci gaba da karantarwa, da ma makarantar na nan, na allo na nan, na Alƙur'ani kuma na littafai na nan. Ana karantar da dukkan fununu da aka sani. A zauna da safe, a zauna da rana, a zauna da yamma. Haka aka yi ta yi har zuwa lokacin da aka ga kuma hita da ake yi ana gano ci gaba, ana gano siƙafa ta zamani. Sai aka ga lalle ya kamata a faɗaɗa, a buɗe tsari na zamani wanda zai koyar da yara tsarin addini da kuma tsarin luga ta Larabci da harkoki na zamani.
Na fahimci yana daga cikin makarantun da aka fara sanya
Na'am. A Ƙauren Namoda ma da wannan yankin namu na Zamfara ta Arewa, makarantar sama'a ɗinsa ita ce ta farko wadda aka fara assasawa a tsari na zamani mai kujeru da allo da dukkan darussa na addini da na zamani, lissafi, turanci da ma Hausa.
Ita ta
Wannan shine kusan duka makarantun da muke da su na islamiyyat a wannan yankin namu da Ƙauren Namoda da kusancinta, to da za ka ga suna iktibasi da wannan. Ba wata makaranta da za a buɗa ta zamani islamiyya sai an zo an karɓi manhajin wannan makaranta, wato syllabus nata da muƙarrarata, a ga ya tsarin ta yake a assasa. Duka ita aka kwaikwaya. An yi lokacin da a Ƙaura babu wata zawiya, babu wata anguwa da babu ɗalibinsu a islamiyyar wannan gidan, saboda ita ce kawai take bisa a wannan tsarin.
To a ɓangaren
To alhamdulillah, Maulana Shehu Ibrahim Ƙaya ya auri mata guda biyar a rayuwar shi. Ɗaya sun rabu yana da rayuwar shi, ɗaya ta rasu a hannun shi, aka bar uku. Akwai Sayyidatuna Aminatu wadda ita ce babba, ita ta haifi Sayyidatuna Fatimatu Zahra al'ula. Sannan ita ta haifi Sayyidatuna Khadijatul Kubra, ita ta haifi Sayyidatuna Mabruka. Sai matarsa ta biyu Sayyidatuna Khadijatu wadda ita ta haifi Khalifatuhul Awwal Khalifa Muhammadul Mahi almarhum, ita ta haifi Ahmadu Sukairij, ita ta haifi Sayyidatuna Aishatu Janka mai sunan mahaifiyar Shehu Ibrahim Nyass, Kuma ita ta haifi Muhammadu Sanusi. Sai matarsa ta uku ita ce Sayyidatuna Ruqayya, wadda muke ce ma Hajiya Mowa. Ita ce mahaifiyar halifa na biyu na yanzu, Halifa Muhammadu Nasir, da ta haifi Nafisatu, ta haifi wannan Bilkisu. Sai matarsa ta huɗu ita ce Sayyidatuna Zaliha, ita ta haifi Sayyidi Muhammadu Arabi, ta haifi Sayyida Aminatu. Sai matarsa ta huɗu ita ce Sayyidatuna Safiya, ita ta haifi Sayyidatuna Zainab, ta haifi Mariyatu, ta haifi Mahamudu, ta haifi Muhammadu Mamunu, ta haifi Fadimatu Zahra Asaniya. Da yake zan ɗan yi wani magana kaɗan a nan, wanda Maulana Shehu Ibrahim ya yi umarni a zawiyar shi da dukkan muridan shi cewa saboda ƙaunar shi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ahalin gidansa, kar wanda ya kuskura a gidan shi babu Fadimatu Zahra wa 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya gwada misali, 'yar shi ta farko ya samu ta Fadimatu Zahra, autarsa ta ƙarshe da zai rufe kuma ya rufe da Fadimatu Zahra. Wannan shine. Kuma ya yi wafati ya bar 'ya'ya 17, mata 10, maza 10, maza 7, haka ya bari. Kuma cikin wata karama tasa, halifansa na biyu shi ma da ya rasu haka ya bari, 'ya'ya 17, mata 10, maza 7, haka suke. Kamar yadda aka sani dai, a 1967 ne ya baro garin Ƙaya ya dawo wannan gari da zama. Aka ba shi gida wanda ya gina da zawiyarsa ta farko. To ana nan ana karatu a ciki, kuma ana karanta wazifa da dukkan abin da ya shafi harkoki na addini, sai kuma aka nemi faɗaɗawa. To ta nan ne aka samu wannan fili da yake daga gabas inda muke a halin yanzu, wanda aka gina masallaci babba, wanda Saidi Ali Sisa Kalamul Faidati shi ya zo ya assasa wannan ginin na masallacin. Bayan an kammala ginin kuma Shehu Abubakar Atiku shi ya zo ya yi iftitahi na zawiyar. Aka aza bene, aka yi masaukin baƙi sama. A tarihi an ce bayan an aza benen sai da waɗansu suka je suka tsegunta wa sarki, ya za ka bari wani baƙo almajiri ya zo ya aza gini ya bene zai karɓe jama'a? Ya ce ni babu ruwana, ci gaba nake so a garina. Tunda ba neman mu za a yi ba, almajiransa da shi ya sai da zai iya gina abun shi. Aka zo aka gina sama ɗin, aka ware wani gefe wanda aka yi makaranta na allo daga saman gefe ɗaya, aka gina masaukin baƙi. A masaukin baƙin nan aka ware waɗansu ɗakuna guda biyu, aka ce ɗakuna ne na sharifai jikokin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jikokin Shehu Ahmad Tijani, sannan da mutanen Kaula a halin gidan Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu. Aka zo daga ƙasa aka yi wasu ɗakuna guda biyu, ɗaya ana ce mai ɗakin arewa, ɗaya ɗakin kudu. A nan ake sauke sauran baƙi amawa, amma shi saman daga sharifai sai mutanen Kaula, mutanen Senegal su ake saukewa. Sai kuma in lalura ta kama wanda babu yanda za a yi, wanda kuma allaluratu tubihu mahsurat. In dai ba wannan ba, to wannan wuri haka ya bashi, kuma halifofinsa suna ci gaba da riƙe shi akan wannan karantarwar tashi. Kuma
Yanzu wannan ginin da muke gani shi ne shi ya gina shi a haka ba canji?
Shi ya gina shi, sai ɗan gyare-gyare na fenti da silin da waɗansu ƙawa na zamani, amma dai tsarin shi ya gina shi haka.
Tun zamani. Amma tsarin ginin.
Kuma ya zama wani markazi na saukar da baƙi, wanda duk zawiyar da take ƙaura in suka yi baƙo, ko da ba da sunan wannan zawiyar yake ba, to za a kawo shi nan ya sauka, ya yi majalisi, sannan ya zaga sauran zawiyoyin, sannan in lokacin tafiya ya yi ya tafi. In kuma dama da sunan nan ya zo, kuma zai zo nan kuma a kai shi sauran zawiyoyin kuma ya zaga ya gaisa da su. To alhamdulillah, Shehu akwai alaƙa kyakkyawa tsakaninsa da 'ya'yansa da almajiransa. Yakan fifita almajiransa ma akan 'ya'yansa. Ba zan manta ba, akwai wani malami da ake ce ma Malam Ibrahim Abbas, wanda yake yana cikin hadimansa, kuma shi ne wanda duk sanda aka aiko da wani rubutu na Shehu na wasu ƙasa'id, diwani ne da sauransu, aka kawo mashi, shi zai ba ya haddace. Idan aka gama wazifa zai ce, Abbas Ibrahim, zo ka karanta ma. Zai zo ya dinga karanta ma Shehu ya haddace. Ya rasu shekara kamar 3. Shi ne malamin Sharif Hamisu Abubakar, wanda yake a nan Gusau yanzu haka, wazirin Sharifan Larabawa, malamin su kenan. To ya zo maulidi nan, Sai aka ba shi ya magana, ni nake MC a maulidin Annabi. Ana ba shi lasfika sai ya fashe da kuka. Bayan ya fashe da kuka aka canza lasfika aka mayar wa Farfesa Atiku Ahmad Dunfawa, wanda yake almajirinsa ne, shi ya karantar da shi kuma shi ya sa shi karatun zamani har ya kai matakin farfesa a halin yanzu.
Shehinsa shi ya sa shi karatun zamani.
Shehinsa ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Har ya kai farfesa, yanzu haka yana jami'ar Ɗanfodiyo yana koyarwa a matsayin farfesa, kuma yana jami'a ta Nasarawa yana musu sabbatical a can a matsayin professor mai kai ziyara a wajen, visiting professor a jami'ar Nasarawa. Sai aka ba shi lasfika, shi ma sai ya fashe da kuka, sai ya ce abin da ya sa kuka ga malami na Malam Ibrahim Abbas ya kasa yin magana, shi ya san abin da ya sani game da shehu, ya san abin da shehu ya yi masa. Ni nan da kuke gani ƙarami a cikinsu, in muka je makaranta muka dawo da 'ya'yansa Nasiru wanda yake halifa yanzu da Ahmadu Sukairi, zai kora su ya ce su je gida wajen iyayensu mata. Sai sun tafi, in waina ce ta rage nan wurin shi, in fura ce zai ɗauko ya bani ya ce Atiku karɓi ka sha. Wa'yancan kowane da mahaifiyarsa a gida, in ya je zai san abin da za ta san abin da ta yi mai. Kai ko in na ƙyale ka ba kamar da zai baka sai Allah sai ni. To haka ya zauna tare da almajiransa. In kadda ki almajirinsa to za ka ga ɓacin ransa duk haƙurinsa, amma za ka iya taɓa ɗan shi amma ya hankuri ya ƙyale ka. To kuma haka ya ci gaba da rayuwa da su, kuma bai bar su haka nan ba. Kowanne cikinsu sai da aka nema mashi ya riƙe karatu na addini kuma ya je ya shiga harkar zamani. Shi ne shehi na farko a garin nan wanda ya karɓi harkokin tsari na zamani da aka kawo nizamiya ta farko, makarantar boko na farko, shi ya fara ba da malami wanda zai karantar da ɗalibai addini a makaranta a ƙofar gidan sarki. Ya ɗebi 'ya'yan shi da almajiran shi kuma ya bayar. Wannan yasa sai malamai suka ce, ah, ai ko ga abin da Shehu Ibrahim ya ai su ma dole sai suka bi daga baya. Ya karɓi tsarin zamani ƙwarai da gaske.
An ce wasu daga cikin almajiransa ma shi yake aurar da su ya ba su wajen zama na muhalli.
Ƙwarai da gaske. Yanzu haka ma ni ne misali, tunda na gaya ma mahaifina almajirinsa ne, hadiminsa na cikin ɗaki, kuma babban ƴar ya bashi kuma ya bashi gida. Haka limaminsa, limamin zawiya, aka yi mai aure kuma aka bashi gida. Yanzu haka iya ba ɗan shi ba ne, kuma shi ne yake.
Ba ɗan shi ne limamin zawiyar ba?
Haka ya raba zawiyarsa, kowa ya bashi haƙƙinsa. Guri ɗaya ya tabbatar da 'ya'yan shi duk a cikin aikin zawiya gurin tafsir. Amma ladani baya cikin ihalinsa, limamin zawiyarsa baya cikin ahalinsa, malamai masu zaman karantarwa a zauren gidansa ba cikin 'ya'yansa ba ne. Amma kuma duka ba a ƙyale su ba, don an ebi wasu an kai su Kano gidan Shehu Atiku, waɗansu ma sun zauna gidan Shehu Tijjani 'yar mota, an ebi waɗansu an kai su Jega, babban ɗan shi ma Kaula ya kai shi tun yana ƙarami ɗan shekara, yana ɗan shekara 4 kamar yadda na ce. Ban manta ba mun je ziyara gidan Shehu Abubakar Chota, sai muka ce mai ga daga inda muke. To daga nan yake cewa, ah, aiko wannan gida ni na san alkhairin wannan gida. Don mun zauna a Zaria gidan Malam na iya tare da Shehu Ibrahim Kaya, bayan mun dawo muka shirya za mu je Kaula. Da muka je Kaula sai aka kawo yaro ƙarami ya zo ya gaishe mu. Bayan ya tafi sai na ce waye wannan, sai ya ce ai ɗana ne. Ana kawo ƙananan yara haka a Kaula, aka ce mai ƙwarai kuwa. Shi ma da ya dawo gida Chota a Nijar, ya ɗauki ɗansa Musa ya sake juyawa ya kai shi Kaula, kuma ya ɗauko hannun Khalifa Mahi ɗan Shehu Ibrahim ya haɗa su ya ce na haɗa ku abuta. Shehu Abubakar Chota yake faɗi wannan magana ina zaune a gabana.
To ga shiri ya taho.
Na'am.
Daɗin labari ga lokaci ya cin mana.
Na'am.
Kowace shekara Shehu ya wafati?
Shehu ya yi wafati a 1988 a wannan gari na Ƙauren Namoda.
Shekara nawa kenan yanzu za a kai?
Yanzu ana shekara 33 cikin da ta huɗu. Wannan kenan. Sannan kafin mu rufe Ahlul Baiti, akwai wani magana da nake son in yi akan abin da ya shahi tawadu'in shehu.
Ba ai ba mu zo maganar ilimi da abin da ya bari ba.
Na'am, na'am, na'am.
Eh, wanda wajibi ne sai mun saka, ai yana daga ciki.
Na'am, na'am.
Da kuma mu'amala da riƙo da shari'a a matsayin suna wa'anda ya kamata a kalla a matsayin misali.
Na ƙwarai kuwa. Haka ne.
Da in maganar tarbiyya ce su ne suka sha ta farko.
Ƙwarai akramakallah, insha Allah.
Yawwa, to sai a haɗa mana gaba ɗaya da mu'amalar shi da kuma rubuce-rubucen shi a taƙaice cikin kamar minti 2.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To a gurguje, Maulana Shehu Ibrahim a mutum ne mai haƙuri ƙwarai da gaske kuma mai tawadu'i, sannan mai riƙo ne da addini, wanda yake akwai wani mawaƙi da yake cewa da ya masa waƙa yake cewa man kana da'atu rabbihi sirwaluhu munzu siba gayyasu lirrahmani. To idan ka taɓa abin da ya shahi ɗariƙa to zaka ga ɓacin ran shehu. Baya wasa da wannan. Ba maganan ɗariƙa aka yi ba ita ma da yake dole abu ne wanda ke tafiya hannu da hannu.
Shehu baya wasa, tun ana iya fitowa masallaci sallah babu sallar da ke barin Shehu, kamar yadda ya gani a malaminsa Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu, haka Shehu Ibrahim kai yake. Shehu Ibrahim Yasir yana cewa a cikin diwaninsa, iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. To haka Shehu yake. In ka kalli rayuwar shi zaka ga kwaikwayo yake da rayuwar Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu. Tun ana zuwa masallaci har sai an riƙa shi har da sanda, Shehu bai daina zuwa masallacin nan a yi salloli biyar tare da shi ba. Hakan aka zo wajen wazifa, in yayi faɗa ana abin da bai dace ba, to yakan koma gida sai ya ɗau cikin almajiransa ko mahaifina ko wani ya ce zo mu koma ɗaka, tunda an yi musu magana sun ƙi bari, sai ya ce mu koma ɗaka, su koma ɗaka su yi jam'in su can a ƙyale mutanen masallaci tunda sun ƙin yadda ake so. Sai gobe a zo a ba da haƙuri, sannan a dawo a ce to ga yadda muke son a yi, ga yadda muke son a yi. Sannan
Wato in sun ga ɓarna su shehunanmu na da ba sa shiru.
Ba sa yin shiru.
Ba irin yanzu ba.
Magana suke kuma su yi faɗa.
Wai ana jin tsoron kada muridai su watse.
To wani abin misali, akwai muridansa waɗanda manya ne kuma sun karantu, amma wallahi ya yi hannun riga da su, ya rabu da su akan da'awa da kuma sun yi abin da ba daidai ba akan harkar shari'a, an gaya musu sun ce a'a. Ya rabu da su kwata-kwata, ƙwarai kuwa, suka raba gari, suka yi nasu gurin ya nashi gurin.
Aka yi sallame su. To ga lokaci ya cin mana, cikin minti 1 ko akwai wani lungu da ka manta?
Akwai abin da nake son yi magana, soyayyarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maulana Shehu Ibrahim an san shi da soyayyar Shehu, da soyayyar Shehu Tijjani, da soyayyar Annabi. Shi ne mutum na farko a yankin nan namu kaf wanda ya fara assasa maulidin Annabi, a zo a zauna a yi taro a karanta maulidin Annabi har sai. Duk wanda yake maulidi a yankin nan namu a tarihin da aka ba mutum da yara ne mu a gare shi ya kwaikwaya. Da tun daga nan gabaki ɗaya shaharan nan suka ɗunguma a je kaya a yi maulidin shi sannan a dawo. Sai da ya dawo ƙaura sannan waɗansu wurare suka bubbuɗa, ga maulidi na yanzu ya baje babu inda ba a yi. Ba ka za ka iya ƙirga maulidi ba, ba ma a yankin ba, a ƙaura ma ba za ka iya ƙirge shi ba. Shehu shi ya fara asasa maulidi. An gaya muna, mun gani a rubuce-rubucen waɗansu kuma manya sun gaya mana mun tabbatar. Sannan shi ne wanda ya fara maulidin Shehu Ibrahim a Rajab kuma. Sai da ya tara saboda biyayyan shi da jagorori ya kai matsayin da ke, amma bai yadda ya yi gaban kanshi ba. Sai da ya tada ɗan shi ya je Kaula wurin sai da Alhissa aka nemo mai izini.
Saboda muhimmancin izini.
Ƙwarai da gaske. Sai da aka nemo mai izini sannan ya dawo. Shehi ne, an ba shi gashin kanshi, yana iya komai, amma bai yadda ya assasa ba sai da aka je Kaula aka nemo mai izini aka dawo sannan aka fara. Duk 15 ga Rajab ran da aka haifi Shehu sai an yi maulidi tun daga rayuwar shi har yanzu.
Akwai abubuwa da yawa kuma ga lokaci ya ci mana, a ƙarshe sai a yi sallama da masu a kallon mu kuma a yi ma wannan tasha addu'a.
To alhamdulillah, a na farko ina godiya ga shi Sharifi jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na wannan dama da aka bani na yi magana a wannan fage. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya riko da hannuwan shi, Allah ya sa dukkan gaje-gajen kakan shi ya gaje su. Kuma ita wannan tasha ta Madinawa TV muna mata addu'a Allah ya karfafe ta, Allah ya faɗaɗa ta ta wuce inda take yanzu. Muna son ta samu markazi tabbatacce wanda ta ma bar YouTube ta hito fili wanda ga kowace TV ta duniya ana iya ganin ta kuma ana iya kama ta. Su ma masu saurare muna masu fata na alkhairi da kuma fatan abin da aka gani a cikin karance-karance da himmar da su Sharif ke yi na faɗakar da mutane su riƙa kuma su yi amfani da shi, ba jin ba kawai, a ji a yi amfani don shine muhimmancin abin. Wannan shine ƙarshen abin da nake so in faɗi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To yan uwa, mai magana da yawun a wannan zawiya kenan ta Shehu Malam Ibrahim Kaya, a wanda muka ɗauka a cikin wannan zawiya a wadda take garin Ƙauren Namoda. A mu ma a nan za mu tattara ya namu na namu, za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.